Duk yadda kake son Annabi, baka kai sahabbansa ba. Duk yadda kake son Annabi, baka kai tabi'ai ba. Su waɗanda suka kare kawukan, suka kare, suka ba da rayuwarku saboda kare Annabi, amma ba su taɓa wannan tunani ba. Allah ka kare mu. Wannan ana yin shi ne saboda mutane su gane da cewa duk wani misalce-misalce da mutum zai ba da, saboda duk abin da aka ce ba Allah ba ne ya ce ko manzansa, za ka shi kowa ra'ayin shi yake badawa. In ka ji wanga malami ya ce ga dalilin da yasa, in ka ji wanga malami ka ce ga dalilin da yasa, in ka ji wanga malami na wancan ƙasa ya ce ga dalilin da yasa suke yi, in ka ji wanga malami ya ce ga dalilin, saboda ba Allah ba ne ya ce ko manzansa. Da Allah ne ya ce, da abun guda ne. Duk ƙasar da ka zo, dalilin da za a badawa sai a ce ma aya kaza cikin sura kaza ta ce kaza, hadisi kaza na manzon tsira sallallahu alaihi wasallam shi ya ce ayi, sahabban Annabi su suka ce cikin littafi kaza, shikenan ka huta. Amma duk abin da ba addini ba ne, ba su suka shar'anta ba, za ka yi ta samun kowa tunanin shi, kowa kwakwalwar shi, kowa abin da ra'ayin shi ya ba da, haka zai ba da fatawa. Da sai ana rudan mutane, sai a ta kawo wasu ayoyi waɗanda ba su da alaka da abin. To amma da yake ba addini ba ne ba, sai ka iska duk shekara sai an sake wata aya. Yanzu ma an bar kawo ayoyin saboda an san da cewa mutane sun fara karatu, sun fara gane cewa ba haka nan ba ne ba. Sai aka fara kawo misalce misalce, law kana kaza la kana kaza, da ba dai ba ai ba ai saboda son Annabi ne, ga Kiristoci ma na yi. Akwai wani wanda ya ce ga Kiristoci ma na yi, mu me yasa ba mu yi? Allah shi kare mu. Idan ba a manta ba, muna karatu cikin babun fil mujahada. Muna nan cikin wannan hadisul auliya, babun fil mujahada, babi da ke karantar da mu ƙoƙari, zage damtse wajen biyayya ga Allah, yunƙuri mutum ya dage ya hidda son rai. Almujahada daga bi ma'ana ka ƙoƙari, ka yi iya ƙoƙarinka wajen biyayya ga Allah madaukakin sarki. Muna nan cikin dai hadisin nan wanda ke magana akan